أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على رسول الله وآله الطيبين الطاهرين وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa, za mu gabatar da zama dangane da abin da ya shafi zamantakewa ta aure a cikin koyarwar Alkur'ani da sunna ta ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam, da kuma matsalolin da zamantakewa ta aure take fuskanta da hanyoyin magance su a bisa koyarwar Alkur'ani mai girma da hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Insha Allah, darasinmu na yau shine koyarwar Alkur'ani dangane da samar da iyalai. Hakika ya zo a cikin Alkur'ani hukunce-hukunce da koyarwa waɗanda suke da alaƙa da rayuwar aure da kuma samar da iyali da uslubin rayuwa da kuma yadda za a yi mu'amala tsakanin ma'aurata. Darussanmu na yau suna ɗauke ne da gaɓoɓi guda biyu. Gaba ta farko shine bayani akan abin da ya shafi auratayya da kuma wajabcinta a mahangan Alkur'ani mai girma, da rashin halarcin barin mace ba tare da miji ba, da rashin halarcin barin miji ba tare da mata ba. Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa a cikin Alƙur'aninsa mai tsarki: wa ankihul ayama minkum was-salihina min ibadikum wa ima'ikum in yakunu fuqara yughnihimullahu min fadli wallahu wasi'un alim. Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa ku aurar da marasa aure na daga cikin ku da kuma salihai daga cikin bayanku maza da bayanku mata. Idan sun kasance talakawa ne, Allah ta'ala zai wadata su daga cikin taskarsa, kuma Allah mai yalwa ne masani. Idan muka yi duba zuwa ga wannan aya ɗin, za mu ga cewa Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba da umarni akan auratar da waɗanda ba su da aure, hatta na bayi Allah ta'ala bai yadda a basu hakanan ba tare da aure ba. Sai gaba ta biyu, bayani mahangan Alkur'ani da yadda ya siffanta mace ita ce wurin samun kwanciyar hankali da natsuwa ga maza, kuma ya bayyana rayuwa a tsakaninsu da cewa rayuwa ce ta soyayya da ƙauna da kuma jin kai.